السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باحك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 20 da 21 ne ko da biyu ne? Rabi'u Thani ne, 22 ga watan Rabi'u Thani, wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 20 ga watan 20 ne ko 19? 20 ga watan 5 shekara ta 2006 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 94. Idan ba a manta ba, babin da muka gama magana a kansa babu karahatin naskhi fi sharabi, haka ne ko? Yau kuma za mu tashi babu bayani jawazi shurbi qa'iman wa bayani anna al-akmala wal afdala ash-shurbu qa'idan. Darasi na 94. Ku yi haƙuri yau saboda daga tafiya nake ko gida ban je ba, da haka ban ɗauko littafi na wani taho nan gurin kai tsaye. Kun ga akwai alamar gajiya. To amma dai tunda mun yi fashi wani makon bai kamata kuma wannan mu yi haka ba. Babu bayani jawazu shurbi qa'iman wa bayani anna al-akmala wal afdala ash-shurbu qa'idan. Babin da yake magana dangane da bayanin jawazu shurbi qa'iman, halarcin shan abin sha a tsaye, wa bayani anna al-akmala, tare da bayanin cewa abu mafi kamala, wal afdala mafi fifiko, ashurbu qa'idan shine shan abin sha a zaune. Abinda Imamun Nawawi yake so ya ce, kana da dama ka sha ruwa ko abin sha a tsaye halal ne, amma sha a zaune ko a tsugune shi yafi sama da ka sha a tsaye. Shi abin da ya faɗa kenan, abin da ya kulla babu a kansa kenan, kuma za mu ga hadisai ƙarƙashin haka. Fihi hadithu Kabasha as-sabiq, a cikin sa akwai hadisin Kabasha wanda ya riga ya gabata, wanda ya nuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sha ruwa wato ainihin a tsaye, wato ya buɗe bakin salka ya buɗe ya sha ruwa. Kaga wannan a tsaye ne, da haka a iya kafa hujja da shi dangane da halaccin shan ruwa a tsaye. Haka Imamu Nawawi ke magana. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min zamzama fashariba wa huwa qa'imun, muttafaqun alayhi. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min zamzama, na shayar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga rijiyar Zamzam, wato na ɗebo masa ruwa daga rijiyar Zamzam, fashariba, ya karɓa ya sha, wa huwa qa'imun, alhalin yana tsaye. Kun gane ai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa anin Nazzal ibn Sabara radiyallahu anhu qala ata Ali radiyallahu anhu bab ar-rahbati fashariba qa'iman wa qala inni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa'ala kama ra'aytumuni fa'altu. An karɓo hadisi daga Annazzal ibn Sabara, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce ata Aliyun radiyallahu anhu babar rahba. Ali bin Abi Talib ya zo wata ƙofa da ke cikin kofofin garin Kufa, ana kiranta babar rahba. Kamar yanzu a ce ka ce ƙofar mata ko ƙofar muzuga ko ƙofar wambai, su can babar rahba ɗaya ce daga cikin kofofin shiga garin Kufa. Da ya zo wajen bai ya faru, fashariba qa'iman, sai aka ga ya sha ruwa a tsaye. Wa qala, kuma ya ce inni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle ni na ga Annabi tsira da mincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, fa'ala kama ra'aytumuni fa'altu, ya aikata kamar yadda kuka ga na aikata. Wato Aliyu ya kafa hujja da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce kunna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance a zamanin annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, na akulu wa nahnu namshi, mukan ci abinci alhalin muna cikin tafiya, wa nashrabu wa nahnu qiyamun, mukan sha abin sha alhalin muna tsaye. Mun kasance a zamanin annabi, wato sun kasance suwa kenan? Su sahabbai a zamanin annabi. Za ta kama mutum yana cikin tafiya ya riƙa cin wani abu, ko ka ci goro, ko ka ci karas, ko ka ci wani abu, kana cikin tafiya ba tare da ka tsaya ba. Mun kasance a zamanin annabi mukan sha abu a tsaye, kuma annabi bai hana mu ba. Abin da yake so ya ce kenan. Wannan fankara ba na son ta. An fahimci wannan? Faɗin sahabi cewa mun kasance a zamanin annabi muna kaza, malamai suka ce daidai yake da a ce annabi ya yi ko ya ce a yi ko an yi bai hana ba. Daidai yake da hadisi marfu'i, wato daidai yake da maganar annabi ko aikinsa ko takarirarsa idan sahabi ya ce mun kasance a zamanin annabi muna kaza. Akwai ababai da malamai ke kidayawa suke ba su hukuncin hadisi marfu'i, shine Imam al-Iraqi ya kawo su cikin Alfiya: qawl as-sahabi min as-sunnati aw nahaw umirna hukmuhu ar-raf'u walau ba'da an-nabi qalahu bi asri ala as-sahih wa huwa qawl al-akthari wa qawluhu kunna nara in kana ma asr an-nabi min qabili ma rafa. Idan sahabi ya ce min sunna, yana daga cikin sunna kaza, to yana nufin me? Daidai da a ce annabi ya ce kaza, tunda sahabi baya nufin sunna kuma ya nufaci sunnar sa shi, sai dai sunnar wa? Sai dai sunnar baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Da sahabi ya ce mina sunnati kaza, yana daga sunna yin kaza, to daidai ke da hadisi marfu. Kamar kuma idan sahabi ya ce an umarce mu da kaza, an hana mu da kaza, daidai yake da ya ce annabi ya ce mana, annabi ya hana mu. Dan waye zai umarce su, waye zai sa su ko ya hana su? Sahibul amr wan nahyi shine Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka idan sahabi ya ce kunna nara kaza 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 fi asrin nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a lokacin annabi muna ganin yin kaza kaza ne, mun kasance a zamanin annabi muna ganin yin kaza kaza ne, daidai yake da ya ce annabi ya ce kaza ko ya aikata kaza. To da haka a nan wannan magana ta Abdullahi dan Umar daidai yake da aikin annabi sallallahu alaihi wasallam ko maganar sa ko ta garirin sa. Ina fatan kun fahimta.
Na'am.
Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imam Tirmidhi ya rawaito shi ce hadisi ne hasanun sahih. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala, daga Amr ibn Shu'aib, daga mahaifinsa, daga kakansa, Allah shi kare da gare shi, kala ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yashrabu qa'iman wa qa'idan. Naga annabi yana shan abin sha a tsaye, yana shan abin sha kuma a zaune. Wata rana ya sha a tsaye, wata rana ya sha a me? Ya sha a zaune. A wurin Imamun Nawawi wannan duk shine hujjojinsa na abin da yayi babi, babu bayani jawazu shurbi qa'iman, babin bayanin halaccin sha a tsaye. Duk wannan hujjoji ne da yake kafa hujja da su kan abin da ya kulla babi akai. Wannan hadisi na Amr bin Shu'aib rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Anas radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, daga annabi da amincin tabbata gare shi, annahu naha an yashraba ar-rajulu qa'iman, annabi ya hana mutum ya sha abin sha a tsaye. Qala Qatada, Qatada ya ce fa qulna li Anas, sai muka ce da Anas dan Malik, fal aklu, to cin abinci fa a tsaye. Qala zalika asharru aw akbar. Sai Anas ya ce to wannan ai yafi sharri ko yafi muni, tunda dai har sha ya hana a sha a tsaye, to kuma ci mutum ya ci a tsaye to ai yafi ma muni kuma. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito shi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Muslim, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zajara an shurbi qa'iman. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsawatar game da shan abin sha a tsaye. A can ya ce naha, a nan ya ce me? Zajara, hani, nan gurin kuma tsawa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, kale ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce, la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, kada ɗayanku ya kuskure ya sha abin sha a tsaye. Faman nasiya, wanda ko ya manta ya sha a tsaye din, falyastaqi, to ya amayar. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. A wurin Imamun Nawawi, waɗannan hadisai guda ukun ƙarshe waɗanda suka ce kada a sha a tsaye ba sa nuna haramci, karhanci suke nunawa. Abinda suke nunawa, inda za ka zauna shi ya fi, amma in ka sha a tsaye ba haramci kai ba a wurin Imamun Nawawi. Hadisan da suke kafin waɗannan ukun, tun daga farko har zuwa inda ya tsaya kafin ukun ƙarshe, su kuma su ne hujjarsa kan halaccin sha a tsaye. Tun da gashi an ga annabi ya sha a tsaye, Aliyu kuma ya sha a tsaye, ya ce wa mutane na sha, na aikata abin da na ga annabi ya yi. Ga kuma wani sahabi ya ce na gan shi ya sha a tsaye, na gan shi ya sha kuma a zaune. To shi a wurin Imamun Nawawi haɗa hadisan shine ka ɗauka cewa sha a tsayen halal ne, amma zama mustahabbi ne, ya fi kyau mutum ya zauna kare sha a tsaye. Kun fahimta? To wannan magana ta Imamun Nawawi ba dukkan malamai suka sallama masa akan haka ba. Shi haka ya tafi, kuma da yawa daga cikin malamai ma sun tafi akan haka, da suka haka suka ma'amalanci hadisan. Amma an samu waɗansu malamai da suke ganin sha a tsaye haramun ne kaulan wahida. Suka ce duk abin da za ka kafa mana hujja da shi na hadisan can na farko zuwa kafin ukun ƙarshe, abin da suke nunawa aikin annabi ba maganarsa ba. Amma waɗannan hadisan na ƙarshe dukkaninsu maganar annabi ce. Aikinsa ko na nuna shi kila ya keɓance shi ne wannan hukuncin, amma da lokacin da ya magana me yake bayarwa? Doka. Da haka kuma dole a bi dokarsa. Da haka idan an samu cin karo da juna tsakanin aikin annabi da maganar annabi, wanne ake gabatarwa? A wurin malamai magana ake gabatarwa, domin aiki akwai yiwuwar kususiyya. Amma in aka ce ya ce a yi ko kar a yi, tun da ko har ya ce a yi, to magana kususiyya ba ta shiga ba. Amma a aikace kawai ba magana ya bai ya aikata ba a aikace, kila kususiyya ne, akwai wata kilancin kususiyya. Don haka ake gabatar da magana akan me? Aiki. Tare da cewa kila wani mai surutun ya ce ai aiki ya fi ƙarfi sama da magana, sai mu ce wannan a wurinka kenan. Amma annabi lokacin da ya aiki kila shar'antawa yi, kila kususiya ne, amma idan ya magana ba wani kila kila, kaulan wahidan shar'antawa yi. Suka ce kuma ku lura da abin da ke cikin hadisan. Hadisin farko naha, suka ce annahyu ɗaya ne daga cikin abin da ake amfani da shi don nuna haramci. Kila wani ya zo ce to ai hani kila hani ne na haramci, kila hani ne na karhanci. Suka ce to a daina haɗin, ɗauki zajara, bayan da za annabi ya tsawa in kai makaruhi sai in kai haramu. Zajara ka haɗa ta da kalmar naha, kuma ƙarshe ka ɗauki la annahiya, kuma ya haɗa ta da nuna taukidi, la yashrabanna rajulu. Kaga duk ƙarfafa magana ta zo. Suka ce kuma ka aikata makaruhi annabi sai gara ka amayar, sai in ka aikata haramun. Wanda manzo Allah ce dukkan wanda ya manta ya sha a tsaye to yayi me? Ya amayar. Suka ce ba yadda za annabi ya kausa harshe akan makaruhi sai in mutum yayi me? Haramun. Wallahi dai dalilan da malamai suke kafa hujja da su dangane da haramcin sha a tsaye suna da yawa. Da haka zama lafiyar ka in za ka sha to ka sha a zaune ko a tsugune, kar ka sha a tsaye. To ballantana kuma ci, min babu aula in za ka ci ka ci mai a zaune ko a tsugune, amma dai ba a tsaye ba. Ina fata an fahimta. In wata larura ta faru wanda baya iya zama ya sha a tsaye, to wannan larura ce. In wata larura ta faru ya sha a tsaye, wannan larura ce. Kamar suka ce hadisan da duk suke magana akan ya sha a tsaye, zaka samu ruwa ne na manzon Allah ya kunce bakin salka. To ya zai ya kunce bakin salka, ita tana rataye, shi kuma ya tsuguna. Suka ce bakin salka ya kunce, saboda haka larura ce ta ya sha shi a tsaye. To kai ma ka je zaka sha ruwa kan famfo mai tsawo, ba hali ba kofin ɗiba, to sai ka yaya? Sai ka buɗe ka karkata bakin ka yadda zaka iya sha a tsaye. Wannan ya zama maka larura kamar yadda annabi ya sha a bakin salka da take rataye. In ka samu kanka a cikin wannan hali, to wannan Ba wanda zai ce kai haramun, matsatsi ka samu kanka. Amma in akwai kofi ko ƙwarya da zaka zuba ruwan, ka kulle bakin famfon, ka tsuguna ka sha, to wanda shine wajibin da ya kamata kai. Allahumma amin, Allahumma amin. Ina da mun gama da wannan.